Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin, kashi na 34. Na gudu ta faɗa ɗakin cikin murna da tsantsan farin ciki ta ce, "Mami, kun ga abin da ya sayo man, sabuwar laptop. Daɗi zai kashe ni," ta faɗa cikin nuna farin ciki. Murmushi mami ta yaranta ta ji daɗi da ce, "A gaskiya ya kyauta, Allah ya saka da alkhairi." Maryam ma ta ce, "Amma fa yaya ya gano ki?" Mufi ma cewa ce, "Kai gaskiya sister, congratulations. Taki har ta fita mu." Dariya ce ta ce, "Yanzu ni ma na yi tawa, na huta da burin ki, Anti Maryam. Bari na sanya ta caji na yi downloading ɗin games. Our games ma shine a gaban ki. Dan ki karatu fa ya saya miki." "Ai har karatun ma zan yi, mami." Azumi na 15 mami da Anti Farida suka shirya tafiya umara, wanda ranar da za su tafi Sabrin ta dinga kuka akan tare za su tafi ta ga jikin daɗinta. Ita kanta mamun sai ta ji ta so su tafi taron. To rashin tun farko ba a shirya tafiyar da ita ba ya sanya mami ta lallashe ta. Ta ce insha Allah za su je ita ma ce umara, sannan ta ga jikin daɗinta. Da kyar aka samu aka shawo kanta, daɗinta ɗaya yaran Anti Farida gidan suka dawo, ta samu abokan wasa. Ganin mami ta tafi ya sanya ta ƙin yin azumi. Wata ran ta yi, wata ran ba za ta yi ba. Yau ma ta ga Maryam ba ta yi ba. Ita ma ta ce ba za ta yi ba. Maryam ce ta ce, "To ai larura ce ta hana ni, ba ni da lafiya." Tana kunkuni ta ce, "Ba wani lafiya ke kalau, ni ma ba zan yi ba." Ta faɗa tana warke apple ɗin da ke hannun Maryam ta fara sha. Jiya da shigowar Anwar da ya zagayo gansu, saurin gyara zama Maryam ce tana, "Ina kwana ya? Lafiya kalau." Kafin ya kalli Sabrin da ke shan apple ta ce, ya ce, "Ke me ya hana ki azumi?" Cike da shagwaba ta ce, "To Anti Maryam ita ma ba ta yi, shi yasa ni ma ban yi ba." Zungurar ta Maryam ta kunya kamar ta nutse. Ta kunyata ta. "Lahira ku ɗaya?" ya faɗa yana haɗe fuska. "A'a. Idan kika sake ajiye azumi ranki sai ya mugun ɓaci. Kan da mamiya da ke ko kunya baki ji baki biki da Allah kina wani buɗe baki sai ce ke katuwar hosi kawai." Turo baki ta tare da yin gunguni. Nuna kan shi ya ce, "Tashi ki, tashi ki bani wuri kafin na zo na tattaka ki." Da gudu ta tashi ta shiga domin ta san halinsa. Ta shige ɗaki tana kwaikwayar yadda ya ce mata ta buɗe baki. Ta bara tana hayewa gare ta da janyo laptop ɗin da ta fara buga game, wanda game ɗin ya tashi mafi daga bacci. Ta san babari za ta ba, hakan ya sa ta ta bar mata ɗakin ta koma ɗakin Maryam. Maryam ko kasa kallon yayan nasu ta sai da ya bar falon ta miƙe tare da bin Sabrin ɗaki. Tana ganin ta ta miƙe tare da fara yarfa hannu. Tana dariya ta ce, "Na Allah Anti Maryam kake da ke ni, ban san ba kya so ya sani ba shi yasa. Ke ma kin san kin yi min laifi. Ai ba a jin kan ma anti. Ni wa na kula tunda an kusa azhar. Ni ma kuma har kin sa na ce ina son da sai dai ki mana. Saboda wallahi ban iya ba, lalatawa ma zan yi kawai masu aiki su mana." Hayarta Maryam ce ta ce, "Suna azumin? Kafin kafin da mu sai in sa wani mai aiki su shiga su mana? Ai rashin mutunci ne haka, sai dai kar mu ci, idan kina so ki miƙe mu je mu yi tare." Sauran rufe laptop ɗin ta ce, "Mu je." Ko da suka gama nan ta dinga wa Mofi kwalele. Hasacin bakinta take kaiwa sai barin ɗakin ta ta ban musu ɗakin. Lokacin da suna bayan sun gama gabatar da ibadarsa asibiti suka wuce. Sosai momi ta farin cikin ganin su, dama su mama Affan sun zo umara, ita ma da mijinta kusan kwana 5 suka jera tana zuwan mata. Mami ta ji daɗin ganin yadda jikin na ke ta sauƙi. Dan har motsi yana yi, abinci ne da sai ta hanci, sannan akwai na'urorin da suke amfani wajen motsa mishi jikinsa. Yau ta kama a jajibe ranar sallah. Gabaki ɗaya masarautar cike take ana gabatar da al'adun naɗin sarauta. Rana aka kawo wa su Sabirin ɗinkin sallar su. Sosai kayan suka yi mata kyau. Las biyar sai a tamfa uku, lafaya ɗaya da doguwar riga. Kaya je kala 10 cif. Kuma duka sun yi kyau. Babu na yarwa. Yau tun asuba wasu koma ba suka fara shirye-shiryen tafiya idi. Las ɗinta baki ta saka Sosai haska farar fata ta ɗaura gidan ɗin hijabinta. Ta yi kyau masha Allah, ga kunshin ta da baki da aka yi mata, shi ya ƙara haska fatar tata. A falon mami aka fara musu hotunan tafiya. Ita Maryam Mufi sai yaran Anti Farida. Ƙarfe 7:30 suka fito a harabar inda motocin tafiya suke. Sakin baki Sabirin ta bata san da ta furta kalmar wawu ba. Ba ƙaramin masifar ke yau ba cikin kayan sarauta. Ya sha naɗin rawani fari. Sabuwar farar shadda sabon da kyalli da sheƙi ba abin da take. Kai da ganin shadda ka san ba mai ƙaramin kuɗi ba ce, haka takalmin ƙafarsa. Sun girma tunanin mai karatu. Sakin hannun Mufi ke tare da nufar inda yake. Towa dogarai suka banda kirari ba abin da suke masa. Wajen ta karasa cikin fara ta kama hannunsa tare da mishi jinjina da hannu. Ta ce ka cinye wankan gabaki ɗaya yaya. Murmushi ya sakar mata wanda ya ƙara ƙayatar da nurin fuskar sai ce na gode ƙanwata, barka da sallah. Barka da yaya, na ga ana ta shirya dokuna, hawan sallah za ku yi? Ɗaga mata kai ya ce i daga wajen idi za mu wuce, amma yanzu a mota zan je. Nufawa Kulsum wajen ya sanya Sabirin haɗe fuska ita ma sosai ta kyau cikin lafayarta. Zulu ta yafa mayafin lafayar sai iya yi take yi. Ƙarsowar ta wajen cike da iya yi ta tafi sallah ma Usman barka da samun baki. A taƙaice ya ce barka. Ta bai baki Sabirin ce tare da kawar da kai tana gwada wa yaya da hanyar da Kulsum ɗin take. Duka sun ji ta suka share ta. Indalin na san masallaci kai ba damuwa mu tafi tare. Babu guri a motar Sabirin ta faɗa tana kame ƙugu. Da ke nake magana wai ba na son shiga share ba shanu, Kulsum ta faɗa tana nuna mata ɓacin ranta. Kallon rainin wayo Sabirin ta ce an shiga ɗin sai ki ɗauki mataki idan kin jawo shi. Tafiya ce dai ba za ki bi mu ba. Ki je can akwai motoci a gidan ko dole sai tasa za ki shiga. Ki har ki in sake hana ni shiga motar mijina ko ba ki da labarin sati ya biyu ya rage mu zama miji da mata ni da shi. Kina shiga sabga ta wallahi sai na wanke ki da mari tunda na lura baki koshi da kunya da tarbiyya ba. Cike da rashin kunya Sabrin ta ce ake na ga kin koshi da tarbiyya. Koshi da ita ne yasa kika zama haka, ga nan kamar shanuwa mai ciki. Idan baki mare ni ba baki haihu ba, in dai kin cika ke motar mahaukata ce. Ki daga hannu ki mare ni, stupid kawai mai kama da zaurawan aljanu. A rayuwa Ummu Kulsum ba a taɓa mata cin mutunci da wulakanci kamar yadda wannan yarinya ta yi mata ba. Cikin fushi da tsananin ɓacin ta ɗaga hannu da niyyar shararawa Sabrin mari ta ji an riƙe hannunta gam. Ɗagowar da za ta yi idan ta ya sauka a kan shi. Fuskar shi a haɗe ya ce kar ki ƙara yunƙurin marinta. Ranki zai yi mugun ɓaci. Bata san lokacin da kukan takaici ya zo mata ba ta toshe baki ta ce amma kana da rashin kunya da sai mai shine baka yi mata magana ba. Sai da zan ɗauki matakin hakan da kai. Hakan da kai shine ka yi magana ko? Adalci ne? Sannan a shekaru ban girmi yarinyar nan ba, nesa ba kusa ba. Ni ba sa'ar ta bace. Tana yi min rashin kunya matsayina na wacce zaka aura, ka gaza ɗaukar mataki. Sannan ma kuma ni zaka ba wa laifi ko? Ta ƙarasa faɗa cikin ƙunar rai. Cewa ya laifinki ne da kike biye ta, kin san ai ba sa'ar ki bace. Kin girme ta kike biye ta kuke faɗa. Da gudu Kulsum ta bar wajen cikin kukan bakin cikin abin da ke mata. Tana barin wajen ya koma ga Sabirin da ke murna Alwan ya dizga a Kulsum. Cikin tsawa ce ke kuma sa rikice da zaki dinga mata rashin kunya, ina ruwanki da ita? Ba na son fitina fa. Kukan shawa ba Sabirin ta fashe da shi tare da juya za ta ruga da gudu ya riko hannunta. Jan hannunta ya dinga yi, riƙe gam tare da ba direba umarni akan ya tada mota. Gidan baya suka shiga wanda sai kuka take yi. Dogon tsaki ya ja ce wallahi idan baki shiru ba zan saki kukan mai dalili. Shin kuka ta ce to ni ka sauke na fasa zuwa idin. Shine za ka yi mun faɗa akan waccan? Haɗa fuska ya ta mun ce ke kaɗai ne wa faɗan ko baki ga ita na haɗa duka ne muku faɗan ba. Duk da ke ce baki da gaskiya don a zauna lafiya na baki gaskiya amma baki gani ba ko? Me yasa kike son samun ciwon kai ne Sabrin, ina ruwanki da Kulsum? Wai kun ɗauki tsanar juna kun ɗora wa rai sai ka ce kishiyarki. Turo baki ta yi cike da gunguni ta ce Allah ya kiyaye ma ni wannan ta zama kishiyata. Murmushi ya sake yana kama lallausan hannunta mai ɗauke da ƙunshi ya ce idan ka ta zama kishiyar taki ya zaki?
Tsare shi ke da daradaran idanuwa da tare da juya ta ce, "Ni ka daina min mugun fata, mijina ba zai min kishiya ba. Da hankalin shi da komai, ya ma zai ce yana son wannan luteciyar?" Dariya ce ta kubce masa ya ce, "Kunshin ki yayi kyau, kishiyar Kulsum." Tsurewa ta yi. Tura hannun shi ta yi ta fara gotsare gotsare. Ta ce, "Ni wallahi ya ka daina ce mata kishiyata. Yaya Khalifa ba abin da zai yi da ita, bayan ma kai ka ce za ka aure ta, ku je can, mu ba ruwanmu. Khalifan za ki aura kenan." Rufe fuska ce tana dara ta ce, "Iyaya, cewa yana sona. Da ba na son sa, wayo zan masa kawai, daga baya sai na ga shi ma yana da kyau. Kuma ma ina son." Cikin sauri ya katse ta tare da watsa mata ya ce, "Kin cika mana waje da surutu, sai ka ce a kuwa ya tambaye ki Alheri Rediyo." Waro idanuwa ta yi ta ce, "Ya kai fa ka tambaye ni. Kin ga kin shirye ta da ni na biye miki, ban yi kabbara da addu'o'in tafiya idi ba. Kar na kuma jin maganar ki." Ha ta kalla musu kasa kasa ta ce, "Sai da muka zo ne zaka tuno da addu'ar dan kini bibi?" Kafin ta kalli gefen hanya. Suna isa ya nemo su Maryam ya haɗa ta da su kafin ya wuce ɓangaren su na maza don gabatar da ta sallar. Dama dokin shi tuna an yi mishi gaba da shi. An gama sallah lafiya, bayan huɗubar liman kowa ya fara haramar koma gida. Inda sarki da tawagarsa tare da sauran hakimai aka wuce hawan sallah kamar kowace al'adar masarautu. Kada suka koma gida, sabon shiri suka yi. Mai makeup ta zuwa har gida ta tsantsare 'yan matan na mami bayan sun sha hotuna. Sabarin ta sha kyau cikin sabon lace ɗin, shi kuma red ne. Sosai makeup ɗin ya mata kyau, ta fito kamar wata amarya, kasancewar ba a taɓa mata ba. Ana cikin hotuna tana status tana tura wa su mom da su mami da suka yi tasu sallah a ƙasa mai tsarki. Dan sun wata da suka yi idi. Da mom, wanda addu'ar su duk mafi yawanci akan lafiyar dad ɗin ne. Yan cikin gidan sarki a saman bene suke nasu kallon. Ko da aka zo tawagar Arwan, Sabrin har wani tsuma take don baki ɗaya tawagarsa ita tafi tafiya da ita, kuma sun fi yin kyau. Yadda yan kallo da suke hangowa ana zuwa gunsa wajen ke rikicewa da buɗa. Saboda yadda yake da mutane. Kusan tun da abin da ya faru ta koma ciki take kuka. Sallar da bata je ba kenan. Da masu saurata sun tafi. Gajiya da lallashin ta Mama Talatu ta ƙyale ta ta tafi shirinta, ita kanta ta jawo shin abin da Anwar din ya wa Kulsum. Amma wasu Kulsum din ta fi ji na nuna masa rauninta, sannan ita yarinyar ya zama dole ta yi maganin ta. Tana cikin takaici ta kasa fita, Mama Talatu da ke kallo ta hakin cikin alkyabba. Hadimai sai firfita ake mata. Ta danno mata kira ta da su, "Ki fito, an zo tawagar mijinki." Kamar wata aka zabura haka ta miƙe tare da saurin kimtsa fuskarta ta fito. Mana da ke duk lokacin da Mama Talatu ta kira Kulsum, dogon tsaki ta ja. Ƙasa ƙasa ta ce, "Kina bibin banza, ai dai a bari ya ɗaura." A firgice suka ga shigowa Kulsum, sai wani yayi take da burga. Mutane su shaida ita ce wacce Yarima Anwar zai aura, tare da janyo a cikin iyayi ta ce, "Wayyo darling. Wannan karan ma shi ya cinye tare, na san a gaje zai dawo. Sai ki je ku shirya masa abin da kika san zai buƙata, na san sana gajiya zai dawo. Baya son a wannan, kin san dan dole ake masa. Maza shirya masa abin da zai buƙata iya shi kawai," cewar Mama Talatu. Murmushi Kulsum ta ce, "To anti, amma bari na gama gani, ban gaji da ganin shi ba." Dogon tsaki Sabrin ta wanda duk wanda suke tattare sai da suka ji. Duk kallon ta aka yi, ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ta yi tana tauna cikin gan tana latsawa irin ba ta da lokacin kowa. Murmushi Maryam ta a ranta ta ce, "Maganin su ma. Allah ya haɗa su da daidai su. Dan Sabrin fagen masifa sai dai ta shawo su ba dai a kware ta ba. Hada zuwa tana mutane karuwancin banza, to kafin ya aure ki ga wacce ya aura. Ita ce kuma uwar gida. Ko an ki ko an so." Na sagara Sabrin ta tare su ga ya wajen tsofaffin 'yan bariki kawai, 'yan tsubbu. Sai da aka wuce tawagar Anwar kafin Kulsum ta miƙe tana iya yiwuwa za ta tafi shirya wanda za ta aura girki. Kiran mom ne ya bidiyo kwal sanya Sabrin saurin ɗaga cikin murna ganin mahaifiyar tata. Muryarta a shagwaba ta ce, "Momi na, na yi missing ɗinki sosai, na yi missing ɗin sallah baki. Ba dad kuma."
Ta ƙara safara tana kwaɓe fuska. Murmushi daga ɓangaren mamsa suka mana ta ce, haka Allah ya nufa bebin ma, an yi sallah lafiya, wannan kyau haka sai ka ce amarya. Murmushi ce ta ce, Allah mam na yi kyau, ko ke ma kin yi kyau, a bayar ta yi miki kyau. Sai kika zama kamar baƙar balarabiya. Dan ma da yana kwance bai ga gayin nan ba, na san da ya biya. Amma please mom, ki yi mishi wata na ki ajiye masa, kar gayin nan ya tafi mijinki bai gani ba gaskiya. Murmushi da kira fuskar mom ta ce, Allah shirye ki Sabrin. Yau zolaya a kaina take kenan, bari sister. Ba ni sisters ɗin naki mu. Ni barka da sallah. Mana ta fara miƙawar inda ta sa ta kallon Kulsum da ke gefen ta kaɗan. Ta zo tafiya ta lura da Sabrin ɗin sosai, ita kanta kyan da Sabrin ɗin ta yi ya tsorata ta. Jin irin wayar da take wanda ya tabbatar da mamanta ne ya burge ta, wanda a fahimtar da ta yi Sabrin ɗin yar gata ce kenan. Saurin barin wajen ce tare da fita ga baki ɗaya. Ta video call Mufi ta riƙa nuna wa Momi hawan sallah har aka gama aka watse suka shige.